Haƙiƙa dai idan kuna da rai kun dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu za su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye da takaici. Kamar yadda a makon da ya gabata rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Bauchi suka yi nasarar danƙo wani mutum da ake zargi da satan mutane. An damƙe wannan mutumin ne a garin Taranka da ke jihar ta Bauchi, inda aka yi zargin ya sace wasu mutum biyu masu suna Kabiru Idi ɗan shekara 36 da kuma Bala Ali ɗan shekara 18, wanda aka yi kicibus da shi da hannun ɗaya daga cikin waɗannan mutane a garin Taranka. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar ta Bauchi, ga kuma yadda muka yi nasarar zantawa da wannan mutumi da ake zargi da sato waɗannan bayan Allah da kuma kashe su.
Akwai lokacin da muna wanka mu biyu da wani ana ce masa Ibrahim, abokin aikina. Muna wanka sai muka ga abu a kan leda. Sai muka ce masa, sai ya ce mini wancan menene? Sai na ce masa ya bari ya ƙaraso, ko ma menene zai zo. Sai na ce masa in ɗauko shi, ya ce min eh. Da muka ɗauko shi muka kawo shi bakin ruwa, muna ware shi sai muka ga hannu na mutum. Sai na ce masa, Ibrahim, mu toni rami mu binne wannan abu kada ma wani ma ya ji.
To me zaka ce akan wannan tuhuman da ake maka?
Yallaɓai, ina neman alfarmar wannan dimishin mai albarka ya tabbatar da cewar wannan abun ne na aikata, ko kuma su kawo hujjarsu da cewar ni ne na aikata wannan abu. Ni dai kwamfamin mun samu ruwa ya kawo hannun mutum.
To me kake da wannan jini da yake hannunka?
Wannan jini jinin bushiya ne da na kunkuru, ina yin maganin maciji da shi.
Maganin me?
Maganin maciji.
Ga kuma yadda muka yi nasarar zantawa da mahaifin ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin an sata ɗan nasa.
Ai shi Malam Ibrahim ya rage masa saboda mutum da ya kiɗima, dan Malam Ibrahim na ba da labarin akwai wata tukunya sai da ɗaga ta ce sai da cika ta da naman Kabiru. Yadda aka yi na gane hannun ɗana, dama wannan yatsan ya yi ciwo ya naɗe, wannan ya yi ciwo ya lankwashe, ya kai wata 4 a cikin gidanmu magani iya da gurgudu mun sai Allah ba shi lafiya. To ya za a yi ba zan gane ba tunda ba iyagun aka sare aka jefar ba.
Daga bisani muka sake jin ta bakin makusancin wannan wanda ake zargi da satan mutane.
Wannan bawan Allah abun da ya hada mu da shi aikin gawayi ne a kauyen Taranka. Mun je muna aiki kusan satin mu guda, sai wata rana bayan kaman ƙarfe 3 haka ina zaune ya kira ni, ashe ya tona wani guri ya cire hannun mutum, ya ce zo ka gani. Na zo na gani sai na ga hankali na ya tashi. Daga baya na gan shi da wannan jinin da yake cikin gwaran ma, ya wanke iya nan, ya wanke iya nan da sawunsa, har da wannan suman kan nashin nan ya wanke da jini. Da na ga hakan hankali na ya tashi. Ya ɗauki adda, gashi nan wannan addan, ni ma yana da gatari, sai na ɗauki gatari na. Ban tsaya kusa da shi ba, a haka dai muka taho da shi gari. Sai na fara gaya Mustapha Fesma, na ce ga wannan, ana ce masa mai dada shi wannan din, ga abin da mai dada ya, amma a hanya ya gaya min cewa ya ce ya kashe Kabiru abokin aikinsa kafin ni dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kuɗi, shine ya ce masa ya tambaye shi kuɗin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu, ya cire masa wuya, da bakinsa yake gaya min. Sannan kuma akwai wani Sani Bado dan Fulani kauyen Alagarno, ya ce shi ma ya sace masa kuɗinsa naira 21,000. Shine daren da ya saci kuɗin nashin a daren ya kashe shi, haka shi ma yake faɗa min.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
To shi wannan matashi ya zo wannan gari wanda ake kira Taranka, ya zo aikin charcoal ne akan cewa zai yi aikin charcoal. Akwai matasa guda biyu wanda ake zargin ya kashe su. Ɗaya ana kiran shi Kabiru Idi mai shekara 36, an akwai wanda ake kiran shi Bato Ali mai shekara 18. Dama dai ana raɗe-raɗin akan cewa wannan matasan an neme su ba a ga inda suke ba. To rundunar mu ta 'yan sandan Bauchi mai ƙasa a gwiwa ba muka faɗa da bincike, muka je abin da ake kira search warrant shi gidan wannan matashi wanda aka kama shi da hannu guda ɗaya a hannunsa. Kuma muka yi amfani da kotu, kotu ta bamu form ɗin da ake kiran shi coroner's form, ka faɗa da bincike, muka yi exhuming ɗin wayannan matasa. Kuma a wajen da aka yi exhuming ɗin nan sai Allah ya taimaka mahaifin ɗaya daga cikinsu ya gane a cikin matasan, ya gane shi da hannunsa wanda ake ta tunani. To shi wannan exhumation ɗin da aka yi, akwai ƙwararrun likitoci wanda aka yi wannan postmortem examination tare da su, tabbatar akan cewa wayannan matasan a mace suke.
Ko shi kuma wannan matashi, kwamishinan sanda ya ba da umarni akan a faɗaɗa bincike, saboda wannan bincike da za a yi akan abin da yake faruwa akwai sarƙaƙiya. Shi wannan matashi yana nan yana ta tataburɗa da hukumar 'yan sanda akan cewa bai san komai ba, amma kuma duk ya tsaya nuna akan cewa wannan matashi shi yayi wani abin.
To ai dama masu iya magana kan ce kwana dubu na ɓarawo, sannan kuma kwana ɗaya tallin tal na mai kaya ne. Da fatan dai waɗanda ke aikata irin waɗannan munanan aiki za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya